Kashi 85 cikin 100 na 'yan Najeriya ba sa iya cin abinci sau biyu. Sau ɗaya suke iya ci da hayya ala salata hayya alal falahi, kuma ba mai daɗi ba. Amma da an ka faɗa fa, wala ba za a yadda ba. Lokacin da ake siyan shinkafa naira 8,500, 9,000, 10,000 lokacin Jonathan, in ka ce ma wani in Buhari ya hau shinkafa za ta kai naira 100,000, wallahi zai ce ƙarya ne. Wani ma zai iya ɗauka Alƙur'ani ya saba ya rantse. Kamun wannan gwamnatin ta APC ta Buhari ta zo, duk abin da ake faɗa akan gwamnati, kai ka ɗauka in suka zo kwana ɗaya ko biyu Najeriya mai zai dawo naira 10 ko naira 20. Amma sun zo, abin da suka assasa tsananin ya fi abin da suke magana a baya. Harkar tsaro, abin da ya lalace ya fi abin da suka ringa zargin gwamnatin baya. Jihohin ma da ba su san matsalar tsaro ba sai da suka samu matsalar tsaro a ƙarƙashin wannan gwamnatin. Ka duba abin da aka yi ma Sambo Dasuki. Aka zo aka ce akwai kuɗi dala biliyan 2 Sambo ya anshe na makamai, ba a siyo makaman ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, aka yi ta faɗin ƙarya da gaskiya. Ba fa magana kwata-kwata, ƙirƙirar ta aka yi. Duk kuɗin da Sambo ya ɗauka ya bayar ba kuɗin fa makamai ba ne. Kuɗi ne wanda shugaban ƙasa, dama kowa ya sani akwai wannan security board da ake warewa. Shugaban ƙasa zai ce ba wani kaza ya bashi, ba sarki kaza ya bashi, ba malam wane kaza ya bashi, su ne waɗannan kuɗaɗen. Amma aka juya maganar, kai ka ɗauka Sambo Dasuki shine sanadiyyar ma Boko Haram. Haka mutane suka ɗauka, yanda aka ringa ɓata shi da yanda aka ringa mai sharri da yanda aka ringa mai ƙarya, abin da ba haka ba ne aka nuna ai haka ne. Ai rashin makamai ne yasa 'yan Boko Haram aka kasa maganinsu. Amma fa sun san an siyo makaman nan. Kuma a lokacin shi Buharin da shi da su Bukola Saraki da su Nasiru El Rufa'i da iri-irinsu fa su ne suka haɗu suka samu gwamnatin Amerika da sauran gwamnatocin Turawa suka yi musu famfo a daina siyar ma da Najeriya makamai. Aka daina siyar ma da Najeriya makami kwata-kwata. Ya zama in Najeriya tana son makami na yaƙi sai dai ta fita bayan fage. Ma'ana kamar yadda ka san akwai gidan mai, akwai 'yan bumburutu. To sai dai idan za su siya makami su je su siya a gurin ta bayan fage, kasuwar baka kasuwa kenan, black market. So da aka dole a yi amfani da kuɗin a je a siyo waɗannan makaman ta bayan fage. To duk abin ko da zaka siya ba a bisa ka'ida ba ta bayan fage, ka san ya fi tsada ko? Ka gan gidan mai suna sai da mai lita ɗaya naira 100, a wurin ɗan bumburutu zai kai 120 ko da 30. To haka aka dinga yi, amma aka ɓata Sambo. Duk abin da aka faɗa fa akan shi kashi 90, ban ce wai Sambo fa bai da laifi ba, amma magana gaskiya mafi yawancin maganar da aka faɗa akan Sambo Dasuki wallahi ƙarya aka mishi. Kashi 95 an shirya ƙarya ne aka ɓata gwamnatin PDP, aka nuna cewa gaba ɗaya abin da suka yi zalunci ne, ba gaskiya ba ne, kaza kaza. Sai ga shi Buhari ya zama shugaban ƙasa. Da bakin shi kan ya zama ya faɗa cewa Emefiele a takardar biredi Jonathan yake rubuta approval a bawa na biliyan kaza, kuma Emefiele ya bayar. Amma Buhari ya zama shugaban ƙasa, ya yi retaining ɗin shi a matsayin gwamnan babban banki. Da tenuwan shi ta ƙare wanda Jonathan ɗin ya bashi, misali in ma an ce ƙa'ida yake so ya bi, ba sai ya sauke shi ya naɗa wani ba, amma sai ya ƙara mai tenuwa, ko ba haka aka yi ba? Wanda kai ka ce da shi aka yi rashin gaskiya, amma ka ba shi dama fiye da daman da waɗanda ka ce sun bashin sun bashi. Aka zo a lokacin Buhari, NNPC sai da ta yi shekara wannan wata biyun da ya wuce da rahoto ya fito, NNPC kusan shekara 2 na ƙarshen mulkin Buhari ƙwandala ba ta kai ma gwamnatin tarayya. Za a sai da man ne a sace kuɗin. Kuma an san suwa suka sace kuɗin da su waɗannan suka sace, wanda yake a fili ne an sace, an tabbatar an sace, ya fi abin da ake zargin Sambo Dasuki da shi. Zargi ne ba ma gaskiya ba, dan ba maganar.